Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka taka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma waɗanda ake shirin takawa. Alhajin Allah, saura ƙiris a aski, amma aski bai yi ba. Billahi lazi, ranar Talata lissafi gabaki ɗaya kwaɓe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a daidai lokacin da wannan dai wanda ya tara gashin ya ce lalle lalle sai Man U sun yi nasarori a wasanni guda biyar a jere kafin yi aski. Lissafi ya kwaɓe, yanzu maganan aski ta ƙare, za a sake sabon lale ne kuma du. Abin da ya bani mamaki shine na ga 'yan Man U sai kuza mara a shari'a suke, har da manya. Ina jin sa yana ta turo jawabi, ina ga ma gabas da yamma, kudu da arewa, yana kuza gayan a shari'a. Yana yanzu saboda rashin askinsa sai mutane su yi tunanin kamar Michael Carrick bai taɓa wani abin kirki ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Nace masa ga wanda bai san ƙwallo ba kenan. Wanda kuma yake bibiyan ƙungiyar, yake kallon abin da suke buga, ya san cewa an samu sauyi ko shakka babu, amma fa akwai alamomin tambaya. Akwai alamomin tambaya. Ni zan ga maka dalilin da yasa nake ganin har yanzu Michael Carrick ba shi bane mutumin da ya kamata ba aikin jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, aikin na dindindin ƙwarai da gaske. Za mu je sansanin ƙungiyar, za mu yi bayani kan kunnen doki da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wasa da suka murza a ranar Talata da ta gabata. Chelsea ma a gefe guda ƙungiya ce wacce ta yi kunnen doki 2-2 a yayin da take ci gaba da yaƙi na ganin ta dangana gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa. Su ƙoƙarin daman su suka yi, sun shiga gaba a karawar har da ci 2-0, amma ka san yara, bayan da yaro duk bala'inka sai ya nuna maka shi yaro ne wani lokaci. Duk ƙoƙarin da zaka yi na ganin ka saita shi a hanya, sai ya gwada maka cewa ƙoƙarin ka bai isa ba, shi yaro ne, sai ka ƙyale shi ya girma tukuna. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kenan a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa da suka tashi kunnen doki 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Kafin kuma mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Fulham, wasa da za a murza da misalin ƙarfe 8:30. Kalaman mai horaswa Pep Guardiola, bayani kan ɗakin jinyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai wasa da Sunderland za su ɓarje gumi da Liverpool da misalin ƙarfe 9:15, shi ma za mu dubi bayanai dalla-dalla kan wannan wasan, har da kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Duk zaka ji bayanan dalla-dalla, mataki bayan mataki a daidai wannan gabar. Akwai ɗan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Naga akwai wani bayani da ɗan gata na Real Madrid ya tura min kan ɗan wasa John Obi Mikel na Super Eagles ta Najeriya, tsohon kaftin ɗinta, da kuma Toni Kroos na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu warware wannan bayanin insha Allah. Za mu warware. Bara mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, za ka ji ƙarin bayani kan wani al'amari tare da sauran rahotanni da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Birnin Barcelona ma ba a bar su a baya ba, tabbas akwai bayani kan maganar zaɓe da ake shirin yi a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, har da kalaman Rafinha, wanda a bayanin sa dai tabbas bayani ne na shafi shirye-shiryen da suke na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey a ranar Alhamis mai zuwa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allah, duka da za mu warware su ɗaya bayan ɗaya. Amma a halin yanzu sansanin Manchester United za mu dangana ƙwarai ku da gaske. Dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ka san shi in dai yaji ne, duk Najeriya ba wanda ya kai shi harkan yaji, ina gaya ma gaskiya. To ko harkan yajin sa ya kai matakin da tsabaragen daɗin da yajin sa yake da shi, maman mu ta daina cin yajin kowa sai nasa. In gama gaskiya kenan, magana kawai take mata ce ina abokin ka da ce mata yana nan, to tana son yaji. Shi kuma ta yadda yake burge ni shi ne ko ya ce mamansa ne shi ba. Yawwa, dan haka ko sisi ba ma bayarwa, sai dai a ba da yaji kawai akai maman mu yaji da ta sa a gaba ta ci, sai ta ƙoshi shikenan, a aji yaji a ci gaba da tafiyar da rayuwa. Duk ranar da ta ƙare ta ce mun a kira mai yaji a kawo yaji, shikenan, hankali ya kwance. To ni kaina ma ban ma san mene da har na kai wannan matakin da zai dinga bani kyautan abin da yake sayarwa cikin kwanciyar hankali ba, amma kullum maganarsa shine ai mun zama ɗaya. To kaga ko wannan magana ya riga da ya ƙare, in dai ya faɗa haka kan shikenan, ya ce mama na mamansa ne, to kaga yin lissafi ya riga kan kawo kenan.
Komai yayi daidai, yaji tun da shi mamansa da ya kai dole zai bata yaji ciki ƙwarai ku da gaske. To muna godiya 100% a wannan mataki Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Allah ya ƙaro kasuwa, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya albarka wa duk abin da ake, shine fatan mu a daidai wannan lokaci. In kana son yaji, ka tambayi ɗan manyu, za su baka namban sa. Yau cikin kwanciyar hankali na ga maka, a ko ina kake a faɗin duniya za ka kai maka yajin nan. Dan ya ce min a duniya ne shi, ba ma Najeriya ba. Kwarai ku da gaske. To mu dubi ƙungiyar ka ta Manchester United, dole mu kashe lokaci dan in ka ji yadda manya yake kuza mai gashin nan a shari'a sai kai dariya. Billahi lazi, saboda kawai ba na so ka ji a shari'a ne shi yasa ba zan saka maka abu ba. Wallahi tallahi, amma manya yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani, nace masa, "Ofisa, ka kwantar da hankalinka, mu da muka san harkar nan za mu yi mutane bayani dalla dalla." Duk da na gaya maka akwai wasu jajayen tuta da na gani a wani wuri wanda za mu tsaya mu dasa aya domin ganin cewar mun tattauna a kansa a daidai wannan lokacin. Benjamin Sesko ɗan wasa ne wanda ya tabbatar da cewar Manchester United ba ta yi rashin nasara ba a wannan wasa, kuma Michael Carrick ba a doke ƙungiyarsa ba har zuwa yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanin shine ko wasan ta yi ɗumi ne, wasan ta yi ɗumi kuma wasan ta kasance a ɗaure ne ga baki ɗayanta. Wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta fuskanci ƙalubale 100% a cikinsa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayani shine ko Manchester United a wasanninsu na baya da suka buga ake dizga su sun yi nasarori guda huɗu a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasanni ne waɗanda ka gane ni kaɗai ina zaune, ko da ke na yi bayani akan ƙwallo da yawa ne ranar Talata. Wanda ka san wani lokaci in kana bayanin dole zaka dinga tunani, nazarin kuma zai dinga ƙara zuwa maka, kana hango abin da baka gansa ba ma a baya. Na yi nazari akan wani abu lokacin muna magana ne a gidan talabijin dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a ɓangaren Turanci. Nake cewa na yi tunanin Manchester United wasannin da suka buga, na gane cewar duka wasannin guda huɗu, uku daga cikinsu a gida ne. Kuma bayan wannan karawa da West Ham United, na gane cewar duka wasannin da suka buga ana bayanin cewar babbar matsalar su shine na ganin sun rusa ƙungiyoyi waɗanda suke zuwa da aniyar tare gida. Ba su tunkari wata ƙungiya da ta ƙware wajen tare gida kamar da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ba. Tambaye ni me yasa? Mu dubi wasannin. Arsenal babban ƙungiya ce, fitowa suka taka wasa neman doke Manchester United suka yi. Haka zalika Manchester City fitowa suka yi. To wannan duk sun ba da gurabe wa Manchester United ta kai hare-haren zira ƙwallo yadda take so, ta yi ƙoƙarin samun nasara a cikin wannan wasa kuma shi yasa ta samu. Sai muka ce to ai shikenan, ga Fulham za su zo, ƙalubale na farko na musamman ga Michael Carrick. Fulham da suka tashi fitowa suka yi su ba, saboda sun ma fi Manchester United mamaye ƙwallo a wannan karawa. Kaga duk wannan bayanin na cewa kungiyoyi za su zo su ba da ƙwallo Manchester United su jira su ga abin da za su yi, ba su fuskanci irin wannan kalubalen ba sai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a daidai wannan lokaci, ko in ce da West Ham United a daidai wannan gabar. Abin ya bani mamaki, na ga maka ni kaɗai ina zaune da na yi wannan nazarin duka kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gabaki ɗaya. Amma kuma bayani shine Nuno Espirito Santo mun sani gwaska ne shi wajen shirya ƙungiyarsa ta mai da hankali 100% wajen ganin cewa ta baka matsala ko shakka babu. Wanda shi sa nace maka wannan shine gwaji na farko da Michael Carrick ya fuskanta a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United. Kuma a wani mataki an kai matakin da ƙungiyar ta nuna mafi akasarin lokuta cewar tana buƙatar ƙari akan abin da take da shi a halin yanzu. Mintuna 45 na farko Man U kai harin zura ƙwallon da suka yi gabaki ɗaya guda uku ne. A mintuna 45 farko gabaki ɗaya. Kuma a waɗannan guda uku ɗaya ne kacal aka cire ta wannan ƙwallon da Luke Shaw ya buga, ɗan wasan Aaron Wan-Bissaka, tsohon ɗan wasan Manchester United, ya cire ta a bakin layi. Ƙwallayen da ake tsammanin duka su zira a mintuna 45 na farkon ƙwallo ne wanda aka bayyana cewar 0.23 gabaki ɗaya. Kuma ma a cikin wasa in ka duba babu wani dama da zaka gani, wannan bugun kusurwan ne ko bugun lungu da ake cewar Bruno Fernandes ya saro, ita kaɗai ne ƙwallon da Man U ta kusa zira. Carlos Casemiro bayan hutun rabin lokaci ya zira ƙwallo, Benjamin Sesko ya zira ƙwallo a wannan kara. Bayani shine daga ƙwallon da ɗan wasa Carlos Casemiro ya zira ya kamata a ce sun sauya lissafin su gabaki ɗaya wannan wasa. Sun koma amfani da wannan mataki na saro ƙwallo, sai ya tsobo Benjamin Sesko da wuri a cikin wasan, saboda su ne su yi ƙoƙari na ganin cewa sun yi amfani da saro ƙwallo a cikin iska a irin waɗannan wasannin da suke fafatawa. Kuma babban ƙalubalen West Ham United dama shine taka birki wa irin waɗannan damarmaki da ake haɗawa a cikin iska gabaki ɗaya. Casemiro ya sha ƙwallo mai kyau, ni ban san har yanzu me yasa Wannan ƙwallon aka ce satar gida bace ita, har yanzu ni gana gagara fahimta. Ban san ta ina ne Carlos Casemiro shiga satar gidan ba, ban san ya aka yi ɗan wasan da ke bayan sa ma ya zama na cewar ya saka shi a cikin satar gidan ba, saboda na kalli abin da na'urar semi automated ɗin bai fitar, ni ban gamsu wannan satar gida bane gaskiya. Saboda kamar yadda nake faɗa kullum, matsalan abin da yasa gasar ajin Premier ba su amfani da wannan na'urar ba, saboda abun yana ƙura duk mataki na tantance bayani ne gabaki ɗaya, wanda kuma in har aka ce za a ƙura mataki, to an bar maganan cewa ƙungiyar da take kai harin zira ƙwallo ta samu rinjaye fiye da ƙungiyar da take ƙoƙarin tare gida. An koma tabbatar da cewa kawai in dai ka wuce wanda kuke tare da shi, ko mun kankantansa, ko da bai kai a ce satar gida bane, za a tabbatar da cewa satar gida ne kawai gabaki ɗaya. Carlos Casemiro ya sha ball mai kyau, amma kuma abin da ya bani mamaki shine yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United mai horas da ita Michael Carrick bai mai da hankali kan yin amfani da waɗannan damarmakin ba, har sai da aka zo ƙarshe. Bryan Mbeumo ya saro ƙwallo, ɗan wasa Benjamin Sesko ya zara ƙwallo da ya warware wannan ƙwallo da aka zara Manchester United a cikin wannan wasan. Bayani shine ko billahi allazi Sesko nan shege ne. In ga ma gaskiya, wannan ƙwallon da ya ci kaɗai ya nuna maka irin nagartan da yake ɗauke da shi. Wallahi shegen yaro ne. Yana buƙatar horaswa ne kawai. Yana buƙatar mutumin da zai ɗora shi akan matakin da ya dace, zai dinga koya masa abubuwan da ya kamata ya koya. Wannan Seskon da kake gani, idan ya goge, ƙwallayen da Gyökeres yake ci a gasar cin kofin league na ƙasar Portugal shi zai ci a gasar ajin Premier. Saboda ataka ne, ina gama haɓa malam. Ka ƙwallon da ya ci kwa? Wallahi sha ball mai mugun kyau, billahi lazi na ga maka. Ya sha ball mai mugun kyau. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a wannan karan ta ba da matsala, kamar da na ga maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United 100%. Ta ba ta matsala ko shakka babu. Ga ƙwallon da aka zara Man U. Kai, la ilaha illallah. Luke Shaw ne kawai asirin zai to, billahi lazi na ga maka. Irin waɗannan wasannin su ne za su tuna mana dukkan ababen da muke tsammani kan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko su ba mu tabbaci na cewa an samu sauyi da gaske ko ba a samu ba. Bayani shine dare ɗaya ko wasanni guda biyu zuwa uku ba za su sauya abubuwa a cikin sassanin ƙungiya kai tsaye ko kuma tashi ɗaya ba. Shi yasa nace maka Michael Carrick ya kammala aikinsa na wucin gadi, ya ɗauki jakar sai tafi. Duk da na sani fa baka isa ka ci duka wasanninka ba. Kamar da muke magana da wani a filin ƙwallo yana cewa Man U za su lashe gasar ajin Premier, nace masa ƙaryansa. Babu yanda za a yi Manchester United su lashe wasannin su duka, babu yanda za a Arsenal kuma ta yi rashin nasara huɗu daga zuwa ƙarshen kakan wasa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na ga masa wannan bayanin. To kaga ga tuntuɓe nan ya zo. Shi yasa a halin yanzu nake ga maka babu yadda za abubuwa sauya cikin dare ɗaya, kuma Man U tana buƙatar mai horaswa. Na yi wannan bayanai ce muku gogaggen mai horaswa suke buƙata wanda zai zo ya sita harka. Kana iya cewar wasa ɗaya ne, ina dogon bayani kan wasa ɗaya, ina dogon bayani kan wasa ɗaya. Bayani shine irin waɗannan wasannin su ne ƙungiyoyi. Yanzu in kana tunanin Arsenal ne ba sun ci mutanen nan sun gaji ba, dan bala'i da kare gidansu na banza rubi, ka tsaya gafin da za su musu, billahi lazi zarafin za su ci. Ko da bugun kusurwa ne, na ga maka, da bugun tazara, billahi azum sai sun ci su. Zancen banza, zancen wofi. Ina ga ma gaskiya daidai wannan gabar, billahi lazi. Amma ka dubi ƙwallon da aka zira Man U ma, Luke Shaw yayi abin da ya ga dama a wannan wurin, aka wuce da ƙwallon. Da aka saro ƙwallon cikin akwatin gyara na 18, Lisandro Martinez ya tsaya yana duba bayan sa ya ga wake tahowa. Kobbie Mainoo a kansa mutumin ya tashi yayi bacci, ya je zira wannan ƙwallon. Dan wasa to menene sunan shi, Thomas Soucek. Shikenan magana ya riga da ya ƙare, ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ta shiga gaba. To duk wannan lissafin za a yi ƙorafi akan 'yan wasa, za a yi ƙorafi kan abin da shi mai horo sake ƙoƙarin shiryawa a wasa. Dole ne duk zai faru, ko wane ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Amma ni na ga maka yanzu ne aka fara ganin ainihin ababen da ake so a gani tare da tantancewa shin Carrick zai iya wannan aiki ko ba zai iya ba. Ni a kullum bayani nake shine ko in ka dube shi ba wani aiki tare da kowa ba. Hasali Middlesbrough ɗin da ya ji ma saura kiris su dangana gasa mai daraja ta uku a ƙasar Ingila aka sallame shi, ƙungiyar lokacin tana na 10 na wani uku masa. Ana maganar Mikel Arteta, lokacin da Arteta ya bar City da tashin hankali, sai da ya tunkari Pep Guardiola ce masa kai tafiya nake so yi tukuna, ka bar shi tafi, saboda Pep shi kansa yayi imanin cewa Mikel Arteta mai horaswa ne wanda duk inda ya je zai taka rawa ko shakka babu. Su Cristiano Ronaldo, su Bruno Fernandes sun tabbatar da cewa Michael Carrick shine mutumin da tabbas a shekaru masu zuwa zai zama fitaccen mai horaswa. Amma na ganin bai shirya yin wannan aiki ba gaskiya zuwa yanzu. Bai shirya ba. Bai shirya ba. Kana iya cewar wasa ɗaya ne. Ina ta dogon jawabi akai, amma fa magana ta gaskiya shine lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu aka fara ganin ainihin tantance bayanin da ake buƙatar tantancewa.
Dama kowa mai horaswan suna doke manyan ƙungiyoyi, dama kowa mai horaswan suna bin ɗan dabarun su doke manyan ƙungiyoyi. Waɗannan ƙungiyoyin tsakiyar teburi da ƙasan teburi shine inda matsalar Man U take. Mu zuba ido mu gani. Filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, karawan da za su yi bayan kwanaki 13 nan gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da Carrick ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa babu inda za su je, za su zauna a birnin Manchester na waɗannan kwanaki 13 su shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier. Tunda FA za a buga ƙarshen mako, tsakiyar mako babu su a cikin lissafin gasar zakaru ko gasar cin kofin Conference ko Europa. Don haka babu wani zance na Manchester United yanzu har sai bayan kwanaki 13 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Carrick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci bai ji daɗin wannan sakamakon ba, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United bata taka rawa kawai da ta saba taka a cikin wannan wasan ba. Yace filin wasa na birnin London na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United fili ne da yake da wahalan zuwa a kodayaushe, kuma ƙungiyarsa ta rasa zafin naman da ake buƙata domin ganin cewa ta samu nasara a cikin wannan wasan, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace sun rasa zafin namar da za su samu ansoshi ga tambayoyin ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a cikin wannan wasan. Wanda wannan ya kano kuma wani gaba na wani bayani kuma duka baki ɗaya daidai wannan gabar. Bayani shine ko Michael Carrick wannan bayanin nasa akwai gaskiya ciki. Kaga Bruno Fernandes, saboda sun riga sun gane idan suka saka Bruno a keji, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗan wasan gaba sun shiga keji gaba ki ɗaya. Abin sauƙi ke da shi. Sun san hatsarin Bruno gaba ki ɗaya. Shi yasa suka saka shi a keji shikenan. Ba wani kuma wanda zai iya wani abu bayan shi dama. Sai wane ne? Bryan Mbeumo. To idan har aka saka namba 10 ka a keji, kai kuma kana buƙatar ka kasance ɗan ƙwallo mai santsi. Shi yasa na ji mamakin gwagwarmayar da Matheus Cunha a cikin wasan. Dan ƴan ƙwallo masu santsi a nan ne muhimmanci suke shigowa. Cunha shi kaɗai ne ke da santsin dama, zai ɗauki ƙwallo ɗan yanki ɗaya, biyu, uku. To abin da ake buƙata kenan in ka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyin. Shi yasa Barcelona ba ruwansu, Yamal zai yanka, zai fitar da ƙwallon, za a sha. Rafinha yana jira, zai sha. Lewandowski yana jira, Ferran Torres yana jira, saboda suna da wannan mutumin da zai dinga rage musu aiki a duk lokacin da ya kasance sun mallaki ƙwallo sun kuma tunkari ƙungiyar da take ƙoƙarin tare gida. To Cunha sai bata. Bryan Mbeumo ba gwaska ba ne a yanka mutane, shi dai bar shi da maganar zare zunzurutun ta kawai gaba ki ɗaya. Wani mataki na matsala da aka samu a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ta yi kunnen doki da Manchester United 1-1 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan fa suna buga wasa ɗaya duk mako kenan. In suka fara buga wasanni biyu zuwa uku a kowane mako, ba mu san irin tashin hankalin da za su shiga ba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kuzari da Ruben Amorim kullum ke bayani akai, mun gani tabbas mun ƙara samun tabbaci na cewar har yanzu babu wannan kuzari 100% a cikin wannan tawaga gaskiya. Za mu zuba ido mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea filin wasa na Stamford Bridge. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge sun karkare karawansu da Leeds United 2-2 bayan ƙungiyar Chelsea ta shiga gaba a cikin wannan wasa har da ci 2-0. Mintin ƙarshe ɗan wasa Cole Palmer ya samu dama da ya kamata a ce ya zira wanda ka bari irin ƙwallon da Fernandes ya sha ne ba irin wannan ƙwallon ba ajiye musu ka baki ba. Ba kar ka aje kafan ka haka, a'a, ba za ka aje kafan ka kai tsaye kace za ka dasa ƙwallon ba. Kuma in dai har ya zama da cewar ka wato kwanta ne irin jikinka yana bayan da kake ƙoƙarin buga ƙwallon, billahi lazi sama za ta tashi. Ka dunkule, in ba ka haɗa cikinka da menene sunan cinyanka ta sama ya zama da cewar ta haɗu da cikinka ne zaka buga ƙwallon ba, a radu sai ta tashi sama. In ga ma gaskiya kenan. A to ma muna taka ƙwallon nan mun sani ai, muna taka mun sani, shine bayanin. To Cole Palmer yanda ya sake jikinsa ko buga ƙwallon nace ba zai ci ba ko bai ci ba. Ya buga ƙwallon sama daga shi sai zare, wanda wannan da ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu nasara a cikin wannan wasan gabaki ɗaya. Amma ina Cole Palmer ya ɗaɗa ta sama, da Bruno ne juya kafan zai yi tabbatar da cewa saman kafansa ne da ke ƙwallon, ba ainihin kafansa da ke takure ta ba. Ya yake cewa ne ma ni ko daga gwiwa ne zuwa idan sawu wannan wurin zai saka ta ƙwallon da shi shikenan, kamar yadda a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su West Ham United ko in ce Leeds United a wannan kara tabbas ƙungiya ce wacce a ƙarshe ta samu sakamakon da ya dace da ƙoƙarin da suka yi, musamman mintuna 45 na biyu. Dan 45 na biyu sun ƙayatar ba. 45 na biyu gaskiya sun ƙayatar 100% saboda sai da aka dawo nema a waɗannan 45 na biyu ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea ta ƙara ƙwallon ta na biyu. Wai tsaya mana, menene tsakanin 'yan wasan baya da ture ɗan wasa Joao Pedro? Irin wannan abin da ya fara kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves shine abin da ya ƙara faruwa a wannan wasan. Ɗan wasan baya ture Joao Pedro kai tsaye ƙarara a fili, ka cire hannunka guda biyu ka tura mutum a cikin akwatin yadda 18 ɗinka.
Kamar ƙwallon suna shashaye ne, ko da ya je ƙasar Brazil an yi masa wani asiri ne. Babana 45 na biyu na wannan wasan ta ƙayatar ko shakka babu, amma fa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Liam Rosenior, idan muka dubi bayanai ta ɓangaren sa, bayan karkare wasa da suka murza a wato ƙarshen makon da ya gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, ya nuna ɓacin ransa ƙarar a fili na irin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta bari aka zira mata ƙwallo a wannan wasan kafin karkare shi. Mai horaswan ya kira 'yan wasan su su dinga taka cikakkun mintuna 90, ya ce yana buƙatar minti 90 cikakkiya kuma mai nagarta a wannan lokacin, kamar da mai horaswan ya bayyana. A wannan karan sun taka cikakkiyar minti 67, sun zira ƙwallo na farko, aka je rabin lokaci aka da suka ƙara ƙwallo a bugun da kasi mai tsaron gida da Cole Palmer ya zira ko shakka babu. Daga wannan 67 abubuwa sai suka rushe gaba ɗaya. Bugun da kasi, wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ma shirman Caicedo ne. Caicedo shine shirmen da ya shirme a wannan wurin ya ja bugun da kasi mai tsaron gidan nan. Na yi tunanin abin da muka gani a karawa da Wolves za su sake sake jiki domin ganin cewa sun nuna wannan gogewan a wannan wasan, amma daga nan sai suka faɗuwar guzuman da suka saba yi, sai suka rasa lissafin su gabaki ɗaya, sai suka ba da dama a ƙara musu ƙwallo ta biyu, ya zama da cewa sun shiga matakin da suka koma yaƙin neman samun nasara kuma duk a cikin wannan wasan. Babana ka dubi ƙwallo na biyu da aka zara Chelsea, ya rasulu manzon Allah. Ina kallo ni kaɗai kawai sai tsaki nake ta, ina ta kawai mutane da suke wajen kuwa sai na ga juya na kallo. A'a, na ce ka gashi da bai ba. Trevor Chalobah ya gagara cire ƙwallo. Ta fita ta tafi, aka sha gaban Acheampong. Aka wuce wane ne kuma Dudi ko Fofana ne ko wane a cikin lissa, kusan mutum huɗu fa ƙwallon duk ta wuce su ta je wajen mai tsaron raga Robert Sanchez zai gagara ɗauka, aka dawo da ƙwallon Noah Okafor ya zira ƙwallon a raga shikenan. Nace dan Allah yanzu ka kalli wannan tawagar ɗan wasan bayan dukan suna kallon wannan shiriritan da ya faru, ba wanda ya iya cire wannan ƙwallon a wannan wurin. Tun daga wajen akwatin yaran 18 ake ta wannan hauragen da mutum ɗaya. Ɗan wasa ɗaya na abokan karawa kusan ku huɗu, an rasa mutum ɗaya da zai iya taka ƙwallon ya cire ta ko taka ƙwallon ya fitar da ita ga wannan matakin da ƙalubale har aka ga matakin da aka zira wannan ƙwallon. Na ce haba Chelsea, haba Chelsea, haba Chelsea, kai da Allah, haba da Allah, haba haba haba. Ko da yaro yaro ne, babu yanda kai da shi. Wallahi yaro yaro ne. Kuma wannan wasan da suka taka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United ya tabbatar wa mai horaswa Liam Rosenior kai tsaye na cewar duk yaƙin da suke da shi a cikin zukatansu, duk kuzarin da suke da shi a cikin rayuwarsu, duk tashin hankalin da za su iya kawo a cikin wasanni, bayani guda ɗaya na gaskiya takaitacce a daidai wannan lokaci shine ƙungiyar Chelsea rashin gogewa na nan ƙarar a fili a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea gabaki ɗaya. Ban cire maka ko dukansu yara ne, dukansu har yanzu da sauransu ba su gama fahimtar lissafin da ake so su fahimta ba. Har yanzu ba su kai ga matakin da aka cire su daga mataki na yara suka fara shiga matakin manya da sauransu da Allah, haba da Allah da sauransu. Shi da kansa mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa wasu mintuna 6 suka buga wanda suka yi bacci a cikin wasan gabaki ɗaya. Yace daga nan kuma shikenan suna yin baccin magana ya riga da ya ƙare, suka rasa gabaki ɗaya wasan. Yace amma kafin sannan sun mamaye wasan, sun riƙe wasan gabaki ɗaya, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ya bayyana cewa idan har suna so su inganta abubuwa to tabbas sai sun inganta su kafin su kai matakin da suke son kaiwa a wannan kakan wasan, kamar da mai horoson ya bayyana. Mai horoson ya bayyana cewa dole 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea su jajirce domin ganin cewa sun taka wannan 90 ɗin mai nagarta, sun taka mintuna 90 masu nagarta ta yadda suka dace, kuma cikakkun mintuna 90 kamar yadda mai horoson ya bayyana. Mai horoson ya bayyana takaicin sanin rashin ɗaukar maki 3 da suka a cikin wannan wasan duk da sun taka rawa a cewar mai horaswan. Amma sai dai ya ƙara nanata zancen cewar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci sun yi rashin nasara a wannan karawa ne saboda lokuta guda biyu da suka kwafsa a cikin wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a cewar mai horaswa Liam Rosenior. Rosenior ya bayyana cewar sun ba da kyautar maki ɗaya ne tak wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a cikin wannan wasan ko shakka babu. Babu ja, ni dai ina gani gaskiya faɗa. Yau amma ya ke tona masa asiri ya ce rashin gogewansu ne ta fito ƙarar a fili. To mu ba za mu tona masa ba. Duk da na gama jawabi na ni kan na faɗi abin da yake raina, amma alhajin Allah akwai sauran gyara sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na gama. Akwai sauran gyara a radon Allah ko ba maganan wasa ba. Kai dai Allah kyauta. Eh Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya ba mu sa'a gaba ki ɗaya, shine kaɗai abin da za mu ci. Amma ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea nan gaskiya akwai matsala. Wataƙila Wesley Fofana shi kaɗai bai isa ba, sai sun ƙara samu wani musulmin da zai dinga taya shi addu'a. In ba haka ba abin ba zai yi ba. Ka san Fofana musulmi ne ba. Musulmi na ƙwarai ma kuwa, duk su azumi duk yana yin komai da komai ga maka, har su umra da aikin hajjin an samu guri Yana zuwa. To wataƙila suna buƙatar su tura shi ne je ka gane ya ɗan yi wasu salloli, ɗan yi wasu nafilfili, addu'o'i. Idan lissafin ya tafi to, in kuma bai tafi kaga shikenan, sai da a ci gaba da gwagwarmaya. Mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ƙarfe 8:30 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, gasar ajin Premier ƙasar Ingila duka dai. Kamar da na faɗa, ƙarfe 8:30 shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta tunkari Fulham a filin wasa na Etihad. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a shirinsu na buga wannan wasan, an masa tambaya. Shin ya yake ganin matakin irin dogon lokaci da City za ta ɗauka tana samun nasarori a wasanni? Yace shi bai sani ba gaskiya. Bai sani ba ko za su iya yin nasarori huɗu, biyar a jere zuwa shida, ke shi ba shi da wata masaniya. A wanda kuma a daidai wannan lokacin abin da City suke buƙata kenan fa. Saboda an riga an maka nisa. Dan haka kana cikin ƙalubale 100% idan har baka dage ka samu nasarori a cikin wasanni a jere a jere ba. Saboda maki 6 da yawa fa irin wannan matakin da ake. Wallahi maki 6 da yawa, dan an riga an tafi. Ana zancen saura wasanni 12, 13, kai kaga ba abin da ya rage kenan. A daidai wannan lokaci ne da ya kamata Pep Guardiola da shi da togar 'yan wasansa na Manchester City su mai da hankali domin ganin cewa sun gina kansu akan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wasa da suka muza a ƙarshen makon da ya gabata. A wannan karan ya kamata ne su ba da bayani a sakamakon wasa tare da sanya matsin lamba akan sakamakon wasan a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk inda aka ɗinke tazara ko masu waya tazarar maki 3 tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kana iya cewa an sake buɗe sabon shafi na fafutukar neman lashe wannan gasa. City suna buga wasu wasanni wanda hauka yayi yawa a cikin su. City in suka yi wani abin ma sai kai tunanin wannan anya Man City da ka saba gani ne kuwa. Shine matsalan fa. Shine matsalan, amma kuma yanzu na ga maka suna buƙatar wani abu na musamman ne domin ganin cewar sun yi ƙoƙarin takawa tare da Arsenal, sun kuma sha gaban ƙungiyar idan har dama ta same su a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, na ga maka shine nasarar da ya kamata su gina kansu akai, kuma su yi ƙoƙari ya ganin cewar sun ɗan ƙara buɗe fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ana ta bayani dangane da tawagar 'yan wasan Man City, ana ta zancen cewar ga kaza ga kaza, a'a shin wane baya nan, wane baya nan, shin suna da nagartan 'yan wasa isassu waɗanda za su iya tallafa musu lashe gasar ajin Premier kamar da suke a baya? Na duba tawagar nasu, na ga Rodri, na ga Erling Haaland, na ga Gianluigi Donnarumma wanda ya lashe kofuna da PSG, na ga Ruben Dias a City ya ci kofuna, na ga Bernardo Silva, gashi karan kansa uwa uba mai horaswa Pep Guardiola a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Nace suna da 'yan ƙwallo, amma kuma da na ci gaba da bincike na zakuɗa na ƙara gaba, sai na ga kalaman mai horaswa Pep Guardiola wanda shi ma an yi masa irin wannan tambayar. Yace kai, da yawa daga cikin 'yan wasansa yanzu haka sabbi ne. Yace kuma bayan wannan, da yawa daga cikin 'yan wasan yanzu ne suke ƙoƙarin karɓan saƙonni daban-daban da dama a lokaci guda lokacin da suke taka wasa ƙungiya. Yace da yawa daga cikinsu ba su da gogewa a cewar mai horaswa Pep Guardiola, kuma da yawa daga cikinsu ba su san menene ainihin matsin lamba irin wannan lokaci a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Nace to ka faɗi sunana mana haka ne, ka ci abin da nake faɗa kenan kullum. Saboda na zare na wannan bayan, ina ga muku 'yan wasan ba su fahimci menene ma ƙalubale a wannan lokaci da matsin lamba na fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Ga Pep ya nana ta zancen dalla dalla, kaji bayanin sa 100% a daidai wannan lokaci. A cikin 'yan wasan lissafo akwai Erling Haaland. Erling Haaland shi ma gwagwarmaya yake a halin yanzu. Rodri, Pep shi da kansa Pep ya bayyana cewar ba zai da kan ganiyarsa ba sai ƙarshen kakan wasa ta bana. Kaga ana iya cewar an cire mutum biyu a cikin mutanen da lissafo a daidai wannan gabar. Dan shi da kansa Pep ya faɗa ce kakan wasa mai zuwa Rodri zai yi bala'i, amma yanzu ba zai wata bala'i daga zuwa ƙarshen kakan wasa ba, sai ƙarshen kakan wasa ne zai shiga matakin taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana. Kan Erling Haaland, Pep Guardiola shi da kansa ya bayyana cewa babbar matsalar da Erling Haaland yake fuskanta a halin yanzu shine matsin lamba da kuma tsammanin da yake kan kafaɗinsa. Ana tsammanin Erling Haaland ko da yaushe ya zira ƙwallaye da dama, ana tsammanin Erling Haaland a ko da yaushe jagoranci tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yace to matsalar shine in har ka daɗe kana wannan harkar da wuya ba za ka sha wuya ba. Yace dole ne ka ji jiki kawai, saboda tsammanin yana nan shekara da shekaru a kanka, dole ne akwai lokacin da za a zo ka ji jiki kamar da mai horo sun yi bayyana. Tawagar 'yan wasan Manchester City sun yi cefane kasuwar da ta kammala. Maguire, Anthony Semedo duk sun shigo, wanda wannan sun ƙara kawo masa sabon aniya na ganin cewa an samu nasarar lashe kofi.
Duk mun ga rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Idan har ya zama na cewar na gama in suka mai da tazarar maki ya koma maki 3, ana iya cewar an buɗe sabon fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Kuma kasan Arsenal duk inda suka ji suke a wuyansu tsorata suke, sai gaban su ta faɗuwa, su ta kwafsa a wasannin ma da ya kamata ce sun samu nasarori a cikin su cikin kwanciyar hankali. Amma za mu jira mu gani, za mu jira mu gani yadda al'amarin zai kasance a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu, ƙwarai ku da gaske, Pep Guardiola ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar dan wasansa Abdulkadir Khusanov ya shirya ya dawo fagen daga, zai iya taka wannan wasa, inda ya jinjina matashi dan wasan, ya ce a shekaru masu zuwa wannan dan wasa zai zama fitacce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya tabbatar da cewa John Stones, dan wasansa na gaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, shi ma ya murmure ko wa dan wasan gaba Stones, ina Stones zai zama dan wasan gaba, dan wasan bari John Stones dan wasan ba a cewar Pep Guardiola ya murmure kuma ya shirya dawowa. An tambayi Pep dangane da faduwar guzuma da suke bayan hutun rabin lokaci a wasanni, yake shi fa ya gano matsalar, ya ce ya san menene ainihin dalilin da yasa suke wannan bacci bayan hutun rabin lokacin, ya ce kuma suna aiki tukuru, wanda nan ba da jima ba yana fatan za su farfado da wannan al'amari gabaki ɗaya. Karawa da Fulham ƙarfe 8:30 idan ma kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kai mu karkare bayani kan wasanni a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, filin wasa na Stadium of Light. Karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ce za ta kai ziyara wannan filin wasa ƙwarai da gaske, filin wasa na haske, tunda an ce Stadium of Light. Kaga ana nufin haske kenan gabaki ɗaya. Ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar za ta je filin wasan da ba a taɓa duke ƙungiyar za ta tunkara ba a wannan filin wasa nata a wannan kakan wasan. Dan a wasanni 12 da Sunderland ta murza a wannan gidan nata, ba a doke ta ba ko sau ɗaya a wannan kakan wasan a duka 12, wanda a wannan kakan wasan a jerin ƙungiyoyin da suka fi taka rawar gani a gida, Sunderland ce a mataki na huɗu a wannan teburi, wanda an bayyana cewa babu wata ƙungiya da ta taɓa dawowa daga gasa mai daraja ta biyu ta taka irin wannan rawan a gida tun shekarar 1977 zuwa da 78 wannan kakan wasan. Ta. A dai Sunderland ba taɓa doke su ba ko? To bari ka ji, ita kuma Liverpool rabanta da samu nasara ma a wajen gida an manta. Dan ana zancen wasanni guda 10 da suka fafata da suka gabata, nasara biyu kacal Liverpool take da shi a wajen gida, kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga wannan kai tsaye ya gwada maka cewar wasan nan kawai wasa ne da yake nuna alamun cewar Liverpool za su sha wahala a cikinsa. Ina ga ma gaskiya. Wasa ne da yake nuna haka kai tsaye. Gashi babu dan wasan nasu wanda ya kasance yana buga musu komi da komi a wannan kakan wasan, Dominic Szoboszlai. Babu shi, kuma babu lamba biyu a sansanin ƙungiyar. Dan shi kansa Arne Slot a bayanin da yi ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci dan wasa Joe Gomez babu tabbacin cewa zai iya taka wannan wasan. Amma kuma ya ce Endo Wataru da shi da Curtis Jones sun taɓa buga gurbin lamba biyu a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, don haka suna iya buga wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Nace to shikenan, Allah ya kai mu. Amma dai suna fuskantar ƙalubale na maganan ibtila'in ƙwarin gwiwa da suke fama da shi a cikin sansanin ƙungiyar. Kuma dai kaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu a wannan kakan wasan ita ce ƙungiyar da aka fi zira ƙwallo a wajen gida, dan an zira musu ƙwallo 21 a wajen gida fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ma, wacce take kasan teburi a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Amma kuma bayanin shi ne, idan har Liverpool ta kalli bayanai ta ɓangaren jerin ƙungiyoyi da take takara tare da su wajen neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tana iya inganta rawarta, saboda dama ce yanzu a gare ta na ganin ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Chelsea. In har suka samu nasara, tazaran za su yanke shi tsakaninsu da Manchester United zuwa tazarar maki 3 gabaki ɗaya. Tazarar maki 3 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kuma zai zama maki 2 ne kacal a daidai wannan gabar, idan fa suka samu nasara kenan. Idan me suka samu nasara a daidai wannan lokaci. Kuma lambobinsu na 'yan wasan gaba, rawar da suke taka, musamman Hugo Ekitike, yana iya tallafa ƙungiyar. Dan shi kansa Arne Slot an tambaye shi dangane da me zancen fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier, yake dole su taka rawa daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa, kuma rawa yake buƙatar su taka wacce babu kuskure a cikinta, shine abin da zai ba su dama domin su kasance a fafutukar neman shiga wannan gurbi na gasar zakaru, saboda suna buƙatar maki da yawa kuma an bar su a baya sosai. Kwarai ku da gaske. Arne Slot shi da kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ya bayyana cewa rashin samun tikitin gasar cin kofin zakaru a sansanin Liverpool ba abu ba ne da za a amince da shi ko da minti guda. Yake amma fa in bai manta ba, lokacin da ya zo ƙungiyar, ya zo ƙungiyar ne ba su iya sayan kowa ba sai ɗan wasa Federico Chiesa, saboda a wannan kakan wasan sun fito ne daga gasar cin kofin Europa.
Nace to ka ce mana Jurgen Klopp kake ƙoƙarin zagi ka ko kana ƙoƙarin zagin mu gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na gane kamar ya faɗi maganar abin da ba za a amince da shi ba ne, kamar maganar banza, irin ya faɗi abin da ya ga dama ɗin nan kawai saboda ya gwada mutane cewa ba san me suke ba. Mutumin banza ne shi. Gasar cin kofin zakaru yanzu kana buga ta. Kasuwan da ta gabata, shi wanda bai dangana gasar cin kofin zakaru bai buga gasar Europa, nawa aka kashe masa? An kashe masa euro ko fan miliyan 500 ne. Kana shan mene? Fan miliyan 500 aka kashe ma, kana ga mana ba za ka yi dangana gasar cin kofin zakaru ba? Billahi lazi ya kamata su cire maka su maka shaggen duka ne su kore ka. Kana shan mene? Fan miliyan 500 ba kai ka san me fan miliyan 500? Ai tunda Mikel Arteta ya kama aiki a Arsenal ya kashe sama da fan biliyan 1 ne a shekara 6. A shekara 6 ne kashe fan kai a kasuwa ɗaya ka kashe fan miliyan 500 ko 450, kai karin ƙara ma 450. Kana gaya mana wai kun dangana daga gasar cin kofin Europa an saya maka ɗan wasa Federico Chiesa. Ka raina kanka hankali. A kasuwan da ta gabata me ba saya maka ba? An cefano maka ɗan wasa lamba 9 guda biyu, 120 ɗaya kuma ɗaya da 125 ɗaya, euro miliyan 95. Kai waye kai? Ɗan renin hankali ne shi wallahi. In dai bai samu wannan tikiti na gasar cin duka ya kamata su masa su kore shi. Ɗan renin hankali ne shi. Mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya bayyana cewa akwai yiwuwar a wannan kakan wasan Liverpool tana iya yin wani abu na musamman. To gwanda dai ku abu na musamman ɗin nan, in ba haka ba kai ne zaka sha mamaki. Na gama mutumina, wallahi zaka sha mamaki, kuma mamaki ya kamata ka sha ma. Yawa gwanda ku dage dai ku yi wannan abu na musamman. Dan yanzu ka duba zaka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford tana nan kusa da su, makin su ɗaya ne da Brentford a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai wasa ka gani, billahi azum, ko ba su kore ka ma kore ka, kaga sai a zauna lafiya. Kai mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin mu karkare ta a birnin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tsohon ɗan wasan ta Toni Kroos akwai martani da ya mayar wa John Obi Mikel a shafinsa na Instagram. Ni wallahi da aka turo min abin ko da na ga abin ɗan gata turo ce masa ne, anya wannan bayanin gaskiya ne kuwa? Ni ban samu mun ƙara magana da shi ba saboda lokacin kallon ƙwallo abubuwa su zo sun sha gaba na, kawai dai na fita na tafi na je ta hidimomin gaba na kawai shikenan. Amma na sa a raina idan na dawo, duk lokacin da na samu damar dangana sansanin Real Madrid, dama abin da zan fara bincika kenan. Sai na je na bincika bayanin. Bayanin ya fito ne a daidai lokacin da shi Toni Kroos ya mai da martani a shafinsa na Instagram. Martanin ya mai da shi ne bayan bayanai suna jaddada cewa John Obi Mikel, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Super Eagles ta Najeriya, ya ce ɗan wasa Toni Kroos ba fitaccen ɗan ƙwallo ba ne, ce ɗan ƙwallo ne wanda aka saba gani a kodayaushe. A bayanin sa fa kenan, ya ce shi karan kansa John Obi Mikel ya fi Toni Kroos iya taka leda. Abin da ya faɗa kenan a wannan bayanin, ya ce babbar bambancin kawai shine shi bai taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, John Obi Mikel ɗin, a cewar wannan bayani. Shi Toni Kroos ɗin sai tambaye shi ke to me yasa bai taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba? Abin da ya gaya masa kenan kawai. Ce me yasa bai taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba? Amma ni na zurfafa, da na zurfafa sai na gane an tabbatar da cewar wannan bayani babu gaskiya a cikinsa. John Obi Mikel bai yi wannan bayani ba, shi Toni Kroos shi ne ɗauki abin ya gashi ga mataki na gaba, saboda kaga shi a bayanin jama'a ya mai da martani a shafin Instagram. To shine matsalan da aka samu, shi yasa bayanin ya karaɗe ko ina da ko ina. Amma za mu zuba ido mu ga al'amarin yadda zai kasance. In ban da rashin kunya irin ta John Obi Mikel, dan Allah, tsakani da Allah, ta yaya za ka kalli Toni Kroos ka ce ka bi shi fi sabilillahi wa rasulihi dai? Haba dan Allah, haba. Yanzu kai kawai sai ka zauna ka kalli kanka. Yanzu John Obi Mikel kawai sai ka kalli kanka, sai kalli Kroos, sai ka ce ai ka ma fi shi. Haba John Obi Mikel, tsakani da Allah dai, haba Mikel Obi, in ji mutanen mu na faɗa, wallahi kar ka fara fa, na gama, wallahi kar ka fara, billahi azim. Ka iya ƙwallon ka rufa kanka asiri ka shiru. Ka ɗan lashe gasar cin kofin zakarunka ta nahiyar Turai tare da Chelsea, ka lashe gasar ajin Premier ka guda biyu, sai ka Toni Kroos fa gasar da ya lashe na League League na cikin gida a tarihinsa na taka wasa sun kai guda 9, ina ga billahi lazi na ga sun kai guda 9. Duk da ya ci Bundesliga da yawa, ya zo Madrid ma ya lashe gasar La Liga guda nawa. Gasar zakarun da ya ci, idan an haɗa gasar ajin Premier da gasar zakarun da ka ci, ba su kai yawan gasar cin kofin zakaru da Toni Kroos ya lashe tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Kai ne ka manta da zancen baba na gaba yayi gaba ne fa, billahi lazi da basir kati da ma kar ma ka in ka ko kai ne an tare ka ce ƙarya ne, tunda ba wanda ke da faifan bidiyo inda ka faɗa ka ce kawai ƙarya ne, labari ne na banza kawai, ana son haɗa ka faɗa ne da fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallo, shikenan kawai magana ya ƙare. An kwantar da zance, zance ya mutu duka, magana ya riga da ya ƙare. Kai mu ajiye bayanin Toni Kroos da shi da John Obi Mikel, mu dubi bayanai da suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu haka. Akwai ɗan wasa David Jimenez.
Wanda ɗan wasa ne da ya murza leda wa Real Madrid a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. An bayyana cewa yanzu shine ɗan wasan da Madrid take sa ran cewa zai mai gurbin Dani Carvajal. Dani Carvajal yanzu an yi imanin cewa wannan kakan ita ce kakarsa ta ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa tuni Madrid suka shiga shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa tare da ɗan wasa David Jimenez a matsayin wanda zai dinga buga musu gurbin lamba biyu, musamman la'akari da irin ƙalubale na raunuka da Trent Alexander-Arnold yake fama da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yanzu dai an ce bayan duk tashe-tashen hankula da aka yi, bayan duk masifa masifa da aka yi, an gama ta gabaki ɗaya, yanzu an samu maslaha, kuma ɗan wasa Dani Carvajal da shi da Arbeloa sun shirya kuma suna magana yanzu. Abinda wasu rahotanni suka ce kenan, an gana, an ce ganawa kuma ta kyau yawa, don haka an samu maslaha, ba wani zancen tashin hankali yanzu ne rage tsakanin waɗannan jerin wato mutane guda biyu. Bayanin shi ne ko akwai inda nake so in ja mu waje ne, ka gane, ka san na iya jan mutane mu je wani wuri. Yanzu za mu ja, musamman a Madrid, na iya jin 'yan Madrid sai in kai su inda zan baro su, sai in gudu abuna. Haka nake, na daɗe da sanin haka kwanakin baya bayan nan ba a ba kai sai dai karɓi da ni da 'yan Madrid kawai. Bayanin shine ko yanzu Madrid an bayyana cewa a duk lokacin da wannan rahoton, wallahi daga majiya mai mugun tushe, irin wajen da sai an biya kuɗin nan ma ke samu. In ga ma gaskiya, kana iya samun ɗan guntu-guntu a wani wuri, amma cikakken bayanin sai ka ɗan jefa wasu 'yan silalla kafin ka samu cikakken bayanin yadda yake. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa a duk lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid aka gaya mata cewa magoya baya suna buƙatar a cefano sabbin 'yan wasa, su a kullum abin da suke faɗa shine za su ce ai haka aka yi ƙorafi tare da sukar tawagar 'yan wasansu a kakan 2021 da kuma shekara ta 2024, kuma suka lashe gasar cin kofin zakaru. A nan suka samo wannan imanin na cewa yanzu tawagarsu ta kai nagartan da ake buƙata domin ganin cewa ta lashe gasar cin kofin zakaru ko ta lashe kofuna a wannan kakan wasan, kamar da bayanai suka tabbatar. To ka ji bayanin yadda yake. Abin da suka faɗa kenan. Shi kuma mai furfura Carlo Ancelotti, an bayyana cewa bayan barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da labari ishishi na cewa an sallami mai horaswa Xabi Alonso, an bayyana cewa mutanensa sun bayyana suna ganin fa su yanzu haka Madrid ba za ta samu wani mafita na yanzu yanzu ba, sai dai idan an kar kuɗi a kasuwa an cefano ɗan wasa na wato lamba biyu, ɗan wasan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ɗan wasan gaba ta ɓangaren gefe na hannun dama da kuma ɗan wasan tsakiya. Abin da rahotanni suka bayyana kenan. Shi ba mai fufura duk ya hango cewa waɗannan buƙatun ma ba zai same su ba, yasa fara nazarin tattara kayansa dama ya bar Real Madrid tun aka kan wasan da ta gabata. Ƙarshe da ya samu aikin ƙasar Brazil, ya tattare nasa ya kama gaba. Kuma idan baka manta ba, akwai bayanan da suka yi ta yau na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abin da lokacin Ancelotti yake gaya musu shine ku ce fa min lamba biyu, in na samu lamba biyu akwai bala'i. Yace babu wata ƙungiyar da za ta iya lashe gasar cin kofin zakaru ba ta da lamba biyu. Kaga shi ma bai lashe ba. Sai ka sani tunda Ancelotti ya ce maka sai mar biyu zai lashe maka gasar zakaru, zai iya ci. Ancelotti ne ba, haba malam, ka manta. Dan kunna sigarin sa kawai yanzu ga lissafi ya kanka ba. An bayyana cewa Madrid din ta ma samu damar cifano dan wasa Maguire a kasuwar da ta gabata na watan Janairu, amma ta yi watsi da wannan dama. Tace ba ta so, ita ta gamsu tawagar ta tana da 'yan wasa masu nagarta isassu da za su iya mata abin da take so daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Ba zan zurfafa bayani ba, zan yi dogon bayani ba, haka rahoto yake, haka na kawo muku, shikenan. Buƙatar ku ta biya, kun ji bayani yadda yake dalla dalla. Gashi ma yanzu Jude Bellingham, rahotanni sun bayyana cewa jinyar da ake tunanin zai yi na wata ɗaya, ana tunanin ba wata ɗaya ba ne, zai kai wata 2, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To Jude Bellingham, rikici da ya balle yanzu, in ka dawo ka dawo, in baka dawo ba kuma shikenan. Da alama da yanzu raunin naka lissafi ya sauya ne gaskiya. Dan na kusan fara zancen ka kusa ka dawo ne ma, amma na gane cewar dawowar da aka ba nan kusa ba, duk da na gansu da shi da su Camavinga, su Federico Valverde, Vinicius Junior ya haɗa musu wani ɗan liyafa na musamman. Na ci Allah ya biya coach. Coach ya haɗa liyafa, an fita an je an ci abinci na gama. Wallahi tallahi sun saka ɗan kayan masu kyau, duk suna waje duka ɗan wasan. To coach kira kai suka ce ba za ka je ba ne. Camavinga na ga shine a gaba gaba, ka san shi babban abokin coach. To Vini ya haɗa ɗan liyafa, an je an ci abinci, wataƙila ya musu jawabin yadda za su karkare kakan wasa ta ba ne. To yanzu ne mu ajiye bayani a sassanin Real Madrid, mu karkare ta a birnin Barcelona. Yanzu dai ana iya cewar a ƙarshe shugaba Joan Laporta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya dangana sansanin atisayen ƙungiyar gabaki ɗaya, ya yi bankwana da jerin 'yan wasan ƙungiyar tare da mai horaswa Hansi Flick. Saboda ka san ya riga sauka kujeransa, to don haka ba kowace dama ne zai samu kamar yadda shugaba yake samu ne ya dangana sansanin atisayen ƙungiyar ko shiga ƙungiyar a lokacin da ya ga dama abin da yake so ba. A'a, yanzu sabon shugaba ya zo, don haka sabon shugaba ne ke da wannan hurumin.
Yawa, yanzu shi Laporta dole ya ja baya. Shi yasa ji suka ban kwana da jerin 'yan wasan gaba kiɗa da mai horaswa Hansi Flick kafin a shiga mataki na jefa ƙuri'u nan ba da jima ba a watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Hansi Flick, ko in ce shi shugaba Joan Laporta, a bayanan da yi na ƙarshe ya bayyana cewa shekaru 5 da yi yana jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun kasance shekaru masu kyau. Yace amma kuma dole ya gode wa 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya tare da mai horaswa Hansi Flick saboda sun tallafa waɗannan shekaru sun yi kyau 100%. Yawa, ka dai ji bayani, kuma ma ba mu na ja gaskiya, sai dai har yanzu ni ban ji wanda yake ma yana da ja ba. Sai dai akwai ɗan menene Goni Yusuf shine yake bayani, yana cewa ba a ka bayani kan 'yan wasan Barcelona da suke jinyar rauni. Kawai bayanin da ake yi na Joan Laporta ne, saboda Joan Laporta shine mutumina. To ai yanzu da zaɓe shine damuwar mu yanzu, ka gane, ƙuri'a ake magana yadda za a samu ta. Muna campaign ne kamar yadda ake faɗa. Yawwa, muna ƙoƙarin gangami a tara jama'a, a fahimtar da su abin da yake an ji jefa ƙuri'a a zaɓe mu saboda mu karkare abin da muka fara. Maganar gaskiya kenan. Maganar gaskiya kenan. Su kuma su Pedri, daga zaran an samu bayani, kar ka damu. Bayani daga zaran an same shi zaka ji shi dalla dalla, mataki bayan mataki, sai irin yadda ka zaɓi a baka ma za a baka shi. Wani lokaci ma ba za ka yi tsammanin za a baka shi ya kai wannan mataki, amma za a baka shi kuma a gamsar da kai ga inda abu kaza ke. Wannan ka bar mun kawai, ka bar mun wannan. Yanzu dai zaɓe shine damuwar mu. In muka ci kujerar mu muka ƙara ɗaukar City, yawwa, shikenan. Eh, magana ya riga da ya ƙare. Duk da an ce ba na shi ma kamar wani na bashi cin hanci ya ma ƙyale da abin da na ga dama a cikin sassanin Barcelona. Ya ce shi ma na so ya neme ni dama, na ce to ai shikenan. Magana ya riga da ya ƙare tun da ya nemo ka. Shi ma Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, rahotanni sun bayyana cewar ya bayyana aniyarsa ƙarara a fili a cikin ɗakin canza kayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na cewar zai ba da cikakkiyar goyon baya tare da jefa ƙuri'a ne wa mai horkoncin shugaba Joan Laporta a wannan zaɓe da yake tafe. Na ce to kai ka ai dole ka zaɓe shi, kai kan ba shi ka haka ba. Ya kaka kuma duk wani abu da kai, bala'in da kai duka tare da goyon bayan sa ne ka baki da in ka zaɓi wani ma ka yi yaudara ke da ai. Ka yi zamba cikin aminci. Dole ka jefa masa ƙuri'a gaskiya, dole ka jefa masa ƙuri'a domin ganin cewa ya dawo kun karkare abin da kuka fara gabaki ɗaya tare. To a nan kuma a shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Rufa'i yana ta bayani. Ni cewa nake Rufa'i ma ya bar wannan bayanin nasa ya mai da hankali kan atisaye, ya ƙoƙari na ganin cewa kawai ya dawo. Dan ya rasa atisaye ma gaskiya, abin da rahotanni suka bayyana kenan. Ya rasa atisayen da aka a ranar Talata da ta gabata a cikin rahotanni. Rafinha ya bayyana fatarsa amma karar a fili na cewar zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasan da za su murza a ranar Alhamis mai zuwa. Yace yayi kewan taka wasa, amma kuma gaskiya ba shi da cikakkiyar lafiyar da zai iya dawowa yanzu ya zo ya taka wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin da ya bayanin kamar yadda ya bayyana yadda yake ji a jikinsa a wannan lokacin. To ai kaji in baka da cikakkiyar lafiya, Rufa'i, ka yi haƙuri, ka zo ka jira lokacin dawowan ka yi ka dawo. In ka dawo, duk waɗanda kake harin warware musu Madrid ne dama damun kai, ka buga da Madrid shine naka. To Madrid ɗin nan in har ka lallaɓa abubuwa zaka buga da su a watan Mayu. Shikenan. Yana ta bayani cewa ya kamata ya ci Madrid ƙwallo uku ne dama, amma kuma ya ɓarar da dama, amma ya ji daɗi da ya zama da cewa shi ne ya zira ƙwallon da ya tabbatar da cewa an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan. Yace kuma akwai lokaci na gaba da zai zo zai zira waɗannan ƙwallaye kun gaba ki ɗaya. Nace yanzu shi Rufa'i saboda Allah duk ƙwallo uku kun da ya ci Madrid bai ishe shi ba. Ina ga kan da ta gabata ko wasan da ya zira ƙwallo uku in dai ba kuskure nake ba. Na san dai ya zira ƙwallo a Bernabeu wasan farko da aka doke Madrid da ci 4-0. An je ƙasar Saudi Arabia ma ya taɓa zare. Ina ga a wannan wasan ne ci ƙwallo uku a ƙasar Saudi Arabia nan. Ina ga a nan ne in ba kuskure nake ba. A nan kan na san ya ci Madrid ɗan banza yanda yake so. An zo gasar La Liga ma wasa na biyu a can wancan Luis menene filin wasa na mai sunan Montjuic, nan ma ya zira ƙwallaye. Ya zira ƙwallo a wannan wasan ma. Rafinha dai shekara ɗaya biyu da suka wuce gaskiya ci zarafin Madrid ne da ya kada, amma ba damuwa, ba damuwa, shi dama rayuwa kai wani lokaci sai wani ya ta saku gaba, wani lokaci kuma sai ka ga cikin sauƙi shi kaɗai ma ya ja jiki saboda lokacinsa ya ƙare. Haka rayuwar yake gabaki da kai. Bari ka ga mu je mu bacci da Allah, ƙarfe kusan 3 yanzu a daidai wannan lokaci da ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.